In kai hanya, kai tarbiyya, 'ya'yanka suka yi aikin alkhairi, komai yawansa, komai yawansu, komai tsawon shekaru, sai an rubuta maka ladan. Da haka babu wani investment, babu wani kasuwanci mumini mai neman yardar Allah da zai yi kamar ya aure ya samar da zuriya ta gari. Domin daga wannan rana ko mutum ɗaya ɗak Allah ya baka, ya ci gaba da yaɗuwa, yana zuriya, yana alkhairi, yana yadawa, to fa haka za a yi ta ninka maka ladan. Addalu alkhairi ka fa'ili. Kuma cikin karamci da rahama ta Allah, in kai iyayenka ka ɗora shi akan hanya, ka ɗora ta akan hanya, to ko ta bar hanyar ko ba a ɗora maka laifinta ba. Inda kawai ake samun matsala, in mutum ya ɗora nasa akan sharri, to a nan wurin akwai matsala, ana iya samun wani abu na wannan barnar ya biyo mutum. Allah ce wallazina amanu wattaba'tum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. To ba ma wannan ba ne, ma'ana bayan wancan duk kuma in an je lahira an shiga aljanna kuma sai a lalubo a cikin zurriyarka, in akwai wanda yafi kowa bin Allah, to sai a kai ka wannan matsayin. Ma'ana kai aikinka da darajarka ba za ta yanke ba matuƙar kana da zuriya bayan ƙasa. Ba waki haka ba duniya baka haddace Alkur'ani ba, in aka laluba aka samu a cikin taɓa kunnanka an samu wanda ya haddace Alkur'ani, sai a masa promotion da ma admission aljanna. Ashe in ka kalli wannan kawai ya isa ya gwada maka alkhairin da ke cikin aljanna a cikin aure.